Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na uku. Sai gab da wayewar gari ruwan ya ɗauke. Ita kuwa Bimbi ruwan da ya jiƙa ta ya sanya mata zazzaɓi sosai. Tashi ɗaya tana miƙewa jiri zai ɗebe ta ga tsananin ciwon kai. Kuka take tana roƙon Allah kar ya sa zazzaɓin nan ya kayar da ita. Tana fargabar kar Mahir ya fito ya tarar bata aiwatar da aikinta ba. Jan jikinta ta soma yi ta soma ba wa furanni ruwa, duk da ruwan saman da aka kwana ana sheƙawa. Jiri ne ya ɗebe ta ta faɗi a wurin kanta yana wani irin sarawa. Rarrabawa ta yi ta koma gefe ta zauna tana mai da numfashi. Tana son ta ji dama-dama kafin ta kuma yunƙurin miƙewa. Mahir ranar bai fito da wuri ba, sai yana building ɗinsa yana playing wani game. Wanka ya shiga sannan ya shirya ya fito da niyyar zuwa gaida mahaifiyarsa. Abin da ya ba shi mamaki shi ne, yana fitowa ya tarar Bimbi ba ta yi ko ɗaya daga cikin ayyukanta ba. Makwancinta ya nufa ransa a mugun ɓace, ya tarar ruwa ya cika wurin ba ta ciki. Fitowa ya yi ya dudduba ya hango ta jingine da wata ƙaramar bishiyar gwaiba da ke ƙarshen gidan tana yashi a zaune ta yi zaman dirshan. Ƙarasowa ya yi wurin ba tare da la'akari da yanayin da take ciki ba, ya sa hannunsa ya kamo gashin kanta ya wartsake ta da wasu lafiyayyun mari har guda uku. Sannan ya jefar da ita kanta ya bugu da bishiyar gwaiban. Sannan ya soma zazzage mata ruwan bala'i. Ba tare da ɗigon tausayawa ga yanayinta da ya ganta a ciki ba, ya umarce ta da ta tashi ta kama aikinta. Shiru ta masa ta ƙi motsawa daga inda take bare ya sa ran za ta yi abin da ya umarce ta. Ranta ya yi mugun ɓaci, take ta ji zuciyarta ta kangare. Ko da kashe ta zai yi ta sadaƙar ba ta yin abin da ya ce. Shi kuwa kallonta yake kawai da mugun mamaki, don ya saba duk abin da ya sa ta ba musu bare gardama za ta yi. Amma yau dubi taurin kan da take gwada masa. Hannu ya sa ya cire belt ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa ya soma dukanta da shi, tamkar Allah ya yi masa wahayi, duk ya farfasa mata jiki, amma bai fasa dukanta ba. Ita kuma ba ta motsa daga inda take ba, kuma ba tsillin hawaye ko ƙiris a idanuwanta. Yana cikin dukan nata yayansa Zaid ya shigo gidan. Wurin ya ƙarasa da sauri don shi kansa ya san zuciyar Mahir, idan har ransa ya ɓaci zai iya aikata komai. Jansa ya soma yi yana ƙoƙarin fisge belt ɗin hannun shi, shi kuma yana turjewa. Da ƙyar ya iya lallaɓa shi ya shigar da shi cikin building ɗinsa. Yana cika yana batsewa, yana kuma huci, don ransa ya ɓaci sosai. Gani yake Bimbi ba ta cancanci ta masa wannan taurin kan ba, a matsayinta na ƙasƙantacciyar baiwa kuma baƙar fata. Shi ya sa cikin zaƙin da yake mata har yana ce mata, "Gorilla family", wai duk baƙar fata da ke Afirka daga family na gwaggon biri suke. She never deserve to behave like this cause she is nothing but gorilla family. Zagi na uwa na uba haka ya dinga sauke mata kwando-kwando, ya yi da Larabci ya yi da Turanci. Tun shigarsu ciki tana wurin ba ta motsa ba, don ba ta jin idan ta miƙe tsaye ƙafafuwanta za su iya ɗaukar gangar jikinta. Sai lokacin ta ji saukar wasu hawaye masu ɗumi a saman kuncinta. Kallon jikinta ta yi ta ga yadda ya farfashe da duka, sai kuma ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Zaid ne ya fito ya kalle ta shi ma cike yake da fushi, amma yana kallon ta ya fahimci ba ta da lafiya. Shi ma dai ba wani darajar bayi baƙar fata ke da shi a idanuwansa ba, amma dai ya ji tausayinta kaɗan. Samo mata magani ya yi ya ba ta ta amsa da godiya. Shi ko ba tare da ya saurari abin da take faɗi ba ya fice daga gidan ya yi tafiyarsa. Mahir kuwa ranar baƙin ciki kamar ya kashe shi. Haka ya kwana cike da ƙunci. Washegari kuwa ya fito da sanyin safiya ya ga ko ba ta yi aikin nata ba, don ƙiris yake jira da ita ya mata dukan da za ta kusa ziyartar lahira. Sai kuma ya yi rashin sa'a don ta gama kowanne daga cikin aikin nata, duk da rashin jin daɗin jikinta da take, amma ba kamar jiya ba, don maganin da ta sha ya yi mata amfani. Yau ta ji dama-dama ba kamar jiya ba. Shi ya sa tun safe ta lallaɓa ta gama komai ta koma gindin bishiyar gwaiba ta zauna. Cike da haushi ya koma ciki ya kwanta a kan doguwar kujerar da ke ƙaramin falon nasa, yana fitar da hayaƙin sigarin da yake busawa. Hoton Bimbi ne ke yawo masa lokacin da yake dukanta, idanuwanta ƙamas suke babu alamun kuka. Zumbur ya yi ya miƙe ya kuma fita ya tsaya a barandar da ke gaban building ɗinsa. Yana hango ta zaune a gindin bishiyar gwaiba, tana tsefe kalabar da ke kanta tana sake kitsa wata.
Ita kuwa bata san ma ya fito ba. Tana tsifarta tana rera waƙar da take idan ta fita kiwo cikin harshenta na Fillanci. Juyawa ya koma ciki ya shiga kicin ɗinsa. Ya soma preparing breakfast a cikin kowanne tunaninsa Bimbi ce ke faɗo masa. Ya ayyana muguntar da ya dace ya mata. Yana gama girkinsa ya zuba a wani filet ya fito wajen inda yake ajiye mata abinci ya juye mata. Ita kuwa Bimbi daman tun jiya babu abin da ta ci, kuma yanzu ma bakinta babu ɗanɗano ko kaɗan. Ba ma ta sha'awar cin komai sai koko da ƙosai. Wannan kuwa ta san samun su wurinta sai dai ko a mafarki, amma ba a gaske ba. Ba ta taɓa sanya ran zai zuba mata abinci ba, ganin yadda suka kwashe da shi jiya. Kawai tana biyowa ta wurin ta ga ya zuba mata abinci. Wucewa ta yi ba ta ɗauki abincin ba. Shi kuwa duk bayan sakan guda sai ya leƙo ya ga ko ta ɗauki abincin da ya zuba mata. Haka kawai ya samu kansa da son ya ga ta ci abincin. Amma har dare ya fito yadda ya zuba abincin haka zai gansa. Shiru ya yi yana tunanin ko fushi ta yi saboda abin da ya mata jiya, don ya fahimci kamar tana da zuciya. Ita kuwa Bimbi ta mance ma da batun abinci, kawai lallaɓa jikinta take don ba ta son ta kuma kwantawa rashin lafiya saboda gudun wulaƙancin Mahir. Ƙunci da tsantsar bauta duk sun sauya Bimbi, ta koma wata irin miskila, ba ta da fara'a, kullum fuskarta a tsuke babu annuri ko kaɗan. Duk sanda Mahir ya fito zai tarar ta yi aikinta ta koma gindin bishiya. Yau ma yana fitowa ya tarar ta gama aikinta. Kiranta ya ta taso ta zo, juyawa ya yi ya shiga cikin building ɗinsa. Ita kuwa ta tsaya a inda take don ta san ba ta da damar shiga wurin. Juyowa ya ga tana tsaye ba ta biyo shi ba. Sai da ya kuma kiranta sannan ta biyo bayansa ta shigo ciki. Gabanta yana tsananta faɗuwa, don ba ta san me zai mata ba. Ya kira ta cikin wurinsa. Falon nasa ƙarami ne amma yana da kyau sosai, kuma ya wadatu da kayan more rayuwa. Kicin ɗinsa babu abin da babu na kayan amfani. Kallon ta yayi ya soma nuna mata wasu ayyuka da za ta dinga yi masa cikin building ɗin, ciki har da girki. Ita kuwa Bimbi bin sa kawai take da kallo cike da mamaki. To yaushe ya sauya ra'ayi har ya amince mata ta dinga taɓa abin da zai ci, har ma ya yarje mata ta dinga shigowa ɓangarensa tana masa aikace-aikace. Tsawar da ya mata ne ya sa ta dawo cikin hankalinta. Sai dai ita kam ba ta iya girki irin nasu ba. To me yake so ta dafa masa? Ko irin abincinmu na gargajiyar baƙar fata? Da yake yanzu tana jin Larabci sama-sama, don Allah ya mata ƙwaƙwalwa mai kyau da kaifin basira. Cikin harshen nasa ta masa magana ta ce, "Ni kam ban iya girki irin naku ba sai irin namu na baƙar fata. Idan kana so kuma sai na yi maka." Hararta ya yi ya wuce ya bar ta a wurin tare da kora mata warning cewa duk aikin da ya yanka mata ta tabbatar ba ta goce wa kowanne ba. Washegari tana gama aikin furanni da baiwa kifi abinci, ta nufi wurin building nasa. Danna masa alarm ta yi sai da aka ɗan jima ya zo ya buɗe ƙofar. Sanye yake cikin kayan barci da alamu alarm ɗin da ta danna ne ya tashe shi daga barci. Bai ce mata komai ba ya matsa gefe ya ba ta hanya ta shiga. Komar da ƙofar ya yi ya rufe ya koma bedroom ɗinsa ya kwanta. Ita kuwa ta shiga kicin ɗin nasa ta soma wanke masa kwanuka. Gani ta yi wasu abubuwan ma da ke kicin ɗin duk sun yi ƙura. Haka ta wanke komai ta fitar da abubuwan da suka lalace a firij. Ta gyara komai ta goge floor ɗin ya yi tas. Tuni wuri ya ɗau haske da annuri. Fitowa falon ta yi ta goge electronic ɗin da ke falon. Ta kaɗe kujeru ta gyara su sannan ta share ko'ina ta goge. Ba ta yi gigin girka masa komai ba don ita kam ba ta iya girkinsu ba. Har ta gama aikin nata Mahir yana baccinsa bai da niyyar tashi. Buɗe ƙofa ta yi ta fice tunda ta gama aikin nata. Ta koma gindin bishiyar gwaiba inda ta saba zama. Tunda ta shigo gidan Mahir ba ta taɓa leƙa ko da ƙofar waje ba. Kullum tana ciki tana aikatuwa. Tana wurin a zaune ta ga shigowar wata mota ƙirar Marsandi. Ta shigo farfajiyar gidan. Wasu samari ne su wajen biyar dukkaninsu Larabawa ne, amma suna sanye ne cikin ƙananan kaya. Wurin building ɗin Mahir suka nufa. Shi kuwa tashinsa kenan ya fito falon nasa. Tsayawa ya yi kawai yana bin ko'ina da kallo tamkar ba falon nasa ba. Ganin yadda floor ɗin ke ƙyalli da ɗaukar idanu. Ga komi a shirye tsaf. Shelves na littattafansa a gyare tsaf. Duk ta kaɗe ƙurar wurin. Yana shiga kicin ya kuma yi turus saboda komai na kicin tamkar an maida shi sabo. Hatta oven ɗin da ke manne da gas ɗin girkinsa cikinsa sai sheƙi yake. Tun da yake masu aikin da ke kula da building ɗinsa, bai taɓa samun wanda ya yi masa wannan aiki mai kyau haka ba.
Murmushi ya kawai bai damu ba, duk da ya ga dining ɗin da ke kicin babu komai, wato bata girka masa komai ba, amma shi aikin nata kawai ya burge shi, don shi a rayuwarsa yana son tsafta. Alarm ɗin da ya ji ana danna masa ne ya sa ya fito daga kicin, ya nufi wurin ƙofa ya buɗe. Friend ɗinsa ya gani. Dariya ya ba su hanya suka shigo. Duk suka ƙame a kan kujerun da ke falon. Shi kuwa ya shiga kicin ya soma ƙoƙarin haɗa musu tea. Su kuwa suna falon sun kunna waƙar Ali bin Wasid suna cashewa da ita abinsu. Fitowa ya fita. Tsayawa ya a baranda ya kira Bimbi da ke gindin bishiya. Tahowa ta yi ta zo wurin tana kallon su. Juyawa ya yi ta bi bayansa. Tana shigowa duk suka bi ta da kallo suna kallon Mahir. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ma, a ina ka samo mai aiki baƙar fata? Kana nufin ita take maka abinci?" God forbid. Bimbi tana tsaye daga gefensa. Murmushi ya kalli friend ɗin nasa ya ce, "Oh guys, kwantar da hankalinka. Kawai tana mun goge-goge ne." Ɗayan kuwa yana hakimce a kujera tun da suka fara magana bai furta komai ba. Kawai bin Bimbi yake yi da kallo, tun daga sama har ƙasa. Tsayar da idanuwansa ya kan ƙugunta wanda sai mutum ya mugun ƙura mata idanu zai gano girmansa, don doguwar zumbuleliyar rigar da ke sanye jikinta ta taimaka wurin asirta shi. Sake dire idanuwansa ya kan na shanunta da ke tsaye ɗoɗar, su kam tsinin tsayuwarsu ya fito ta rigar kuma da ta taka kaɗan suke girgiza don ba bra a jikinta. Masu 'yanci su ke da arzikin sanya bra. Murmushi ya kawai tare da lumshe idanu ya komar da kansa ya kwantar jikin kujera. Ya sa hannu yana shafa kwantaccen sajen da ke gefen fuskarsa. Mahir kuwa kallon Bimbi ya yi ya ce ta biyo shi kicin. Bin bayansa ta yi tana shiga ta tsaya a gefe. Shi kuma ya soma haɗa breakfast. Duk abin da yake tana kallon sa. Bayan ya gama komai a kan idonta ya ce ta tafi. Fitowa ta yi daga kicin ɗin ta fito falon da niyyar fita. Ɗaya daga cikin friend nasa da ke falon mai suna Farid ya sa hannu ya damƙo hannunta yana murmushin ƙeta. Ƙoƙarin fisgewa take ta kasa. Mahir ya fito da cups na green tea a hannunsa. Tsayawa yana kallon Farid da mamaki ya ce, "Ta maka wani abun ne ko?" Ya ce, "No, but you said she is your cleaner, so I want her to clean my body." Gaba ɗaya sauran abokan nasa suka bushe da dariya. Shi kuwa Farid murmushi kawai ya yi. Wani cikinsu mai suna Jalil ya kalli Farid ya ce, "Clean your body as how? Just make it clean." Dariya ya miƙe ya soma ɓalle maɓallan rigarsa, ya cire ta daga jikinsa ya kalli Mahir ya ce, "Ka ce mata ina son ta yi min wanka." Mahir jin abin ya yi wani bambaran ƙwai ya kalle shi ya ce, "Wanka?" Ya ce, "Yes, ko ba baiwa ba ce." Murmushi Mahir ya yi ya ɓalli ɓangaren da Bimbi ke tsaye, don Farid ya yi blocking hanyar fitar. Duk sauran abokan nasa suna daga zaune suna jiran Mahir ya ba wa Bimbi umarnin yi wa Farid wanka.
To masu saurare, bari mu.